Kabar mu je.
To, ma saurare, barkanmu da dawowa a cikin wannan tattauna ta musamman da muke yi da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar NDC Kwankwasiya. A ranka yaɗe, wani abu da watakila mutane suke tambaya shine, kun baro ADC kuma watakila an ga yadda kuka yamutsa hazo lokacin da kuka shiga ADC, musamman a yayin da aka ga jama'a suna ta tururuwa, talakawan Najeriya, wajen yin rajista da sauransu. To kuma gashi kun faɗo jam'iyyar NDC, shin menene sakamako da kuka fara gani a cikin wannan jam'iyya? Watakila tunda a wancan lokacin kun ga yadda ake tururuwa, watakila har da ma shafin ya samu matsala sakamakon tururuwar da jama'a suke yi. Shin yanzu kun ga wani sakamako bayan dawo ku jam'iyyar NDC game da irin waccan tururuwar da aka yi muku a baya?
Jama'a, assalamu alaikum. Ita wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya da kuma yan ƙungiyar Obidient da sauran al'umma 'yan kishin ƙasa masu biyayya ga wannan tafiya tamu da masoya Najeriya, mutane wanda suke neman mafita da irin wannan hali da aka samu kai na yunwa da fatara da rashin ilimi da yin abubuwa waɗanda suke ma na kece raini da shugabannin da aka zaɓa sama da ƙasa. Ai abin da ya faru a ADC shiganmu, ai yanzu abin ma ya haka. Allah kaɗai san irin lokatai da aka samu wanda yake yanar gizo ba ta aiki akan wajen rijistar da mutane suke a NDC kamar da aka yi a ADC. A nan nake daɗa kira ga jama'a da su hanzarta su tabbatar da sun yi rijista ta INEC, su kuma yi rijista ga NDC, kuma musamman waɗanda suke son takara a wannan jiha tamu da kuma waɗanda suke jihohi musamman na arewa maso yamma ɗin nan, da su ci gaba da yin rijista. Za ka iya a ɗakinka, a kasuwa, a falonka, a kan hanya ma ba kai ne direba ba, za ka iya yin rijista da wannan jam'iyya tamu ta NDC. Kuma alhamdulillahi muna samun ci gaba ƙwarai da gaske. Nan da nake tambayar ga su wanda muke tare da su, a suke gaya min cewar a Gwale kujeru biyu da State Assembly da House of Reps, yanzu muna da kimanin mutum 70 da yake nema. So ba na jin akwai wata jam'iyya da aka yi haka. Kuma ni mamaki ma na ga 'yan Gwale, sai in ce da su, har yanzu akwai muna da raguwar mutane 'yan Gwale a cikin jam'iyyar da muke ko Kwankwasiya? Kowa kai wannan tambaya sai kirkire da dariya. Abinda suke cewa shine ba a taɓa yin himma, ba a taɓa yin tsari da jama'a suka karɓe shi kamar wannan ba. Tun da Kwankwasiya take a Najeriya, a jihar Kano ba ta taɓa karɓuwa a Kano, musamman a ƙaramar hukumar Gwale. Shi yasa kake jin mutum 70 suna neman kujera biyu. Kaga wannan abin daɗi ne, amma kuma ta wani ɓangaren mu a gurinmu sun jiƙa mana aiki, yadda za ka zo ka ci fitar da mutum biyu a cikin mutum 70. Amma jin daɗin shi ne mutanenmu duka masu biyayya ne, kuma kowa ya san ba lallai ne shi zai samu ba ko kuma dole sai shi. Ba za a sami irin matsaloli da muke gani a cikin waɗansu a jama'iyyar inda ake faɗace-faɗace da sauransu ba. Saboda haka sai mu gode wa Allah, jam'iyya ta karɓu, kuma kullum komai yawa so muke yi yawa ya ƙaru, domin an tashi cin zaɓe ya kasance an yi ci na musamman inda duk duniya za ta amsa, duk duniya za ta shaida.
Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a wannan gaba da kake dukan ƙirjin cewar ko yanzu Kwankwasiya karanta ya kai tsaiko, ana kallon akwai wasu bayanai da suke fita na tattaki da za a yi na kusan mutum miliyan 5 a jihar Kano na Voice of Kwankwasiya da sauransu. Wannan yana nuna cewar al'ummar jihar Kano ne ko kuma gayya ce aka yi la'akari da alƙalaman da aka bayar, misali Dr. Rabiu Musa Kwankwaso?
A wata gayya, matasa ne kawai sun zo sun gaya min cewa za su zo nan ba da nisa ba, za su zo su yi mana fatan alheri.
Taya mu murna na maganar wannan NDC ɗin nan, su nuna mana yadda Kwankwasiya ta karɓa a Kano da Najeriya da baki ɗaya. Amma ba ma sa ran wani ya fito daga wajen Kano. Mafiya yawan ma 'yan birni ne, kowa zai karkata hularsa ya zo ya tattaki, ya yi exercise, ya zo ya fatan alheri.
Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, 'yan Najeriya na ganin cewa lokaci yayi da za su samu canji daga waccan tsohuwar siyasa. Daɗe da gallazawa mutane. Idan an ba ku dama a wannan lokaci, wani ɓangare za ku fara ba wa muhimmanci?
To ai duk mai hankali ya san duk inda nake magana ce ta ilimi, ilimi, ilimi.